Yanzu wannan masarar ko kwano biyu za ta yi, kwano ɗaya da rabi ce. Yanzu dan Allah ya annabi ko ƙirga ta zan yi ɗai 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 ko gwangwani gwangwani, waɗanda al'ummar da muka sa suka yi wannan zaɓen dan Allah za su samu. Wannan kuma ga ta shinkafa ce kwano ɗaya. Yanzu wannan a cikin gidana ni da nake da mata ɗaya da 'ya'ya uku da kuma wani a cikin matata, yanzu saboda girman Allah iya matata kwana ɗaya wannan ma za ta ishe ta. Dan haka muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya binciko waɗanda suka yi wannan ta'asa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abubuwan da suke tafe da ni iri biyu ne. Abu na farko, zan yi godiya da jinjina ga Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa gwangwaje mu da abubuwa na alkhairi da yi a cikin waɗannan kwanaki 100 masu albarka. Abu na farko, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samar mana da asibitin Hasiya Bayero, ya dawo aiki 24 hours. Sannan abu na biyu, a cikin alƙawuran da ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika alƙawarinsa na auren zaurawa da zai yi, zai cika nan da ba da jimawa ba da izinin Allah. Sannan abu na uku, free education da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawari zai yi tun daga firamare zuwa sakandare, za a yi shi kyauta a wancan lokacin ya yi alƙawarin zai yi shi, to yanzu ya tabbata. Muna godiya da mai girma gwamna. Sannan wannan tallafi da ake bayarwa shine abu na biyu da zan magana akai. Tallafi da mai Excellency ya samo zai raba wa al'umma jihar Kano domin rage musu raɗaɗin wannan hali na ƙuncin rayuwa da ake ciki. Alhamdulillah, tallafi ya zo. Kamar yadda mai Excellency ya yi magana a wajen gabatarwa, ya gabatar da irin adadin abubuwan da zai ba wa kowace local government, kuma kowace mazaɓa da take jihar Kano mun san adadin abin da za a bata. To amma cikin ikon Allah da abubuwan ya zo hannun al'umma, sai muka ga abin ya canja, sai muke tunanin daga ina aka samu wannan tsekon. Mu dai mun sani muna kyautatawa Excellency Abba Kabir Yusuf zaton cewar duka wannan abubuwan da ya sanar muka gani da idanunmu ya tabbata. To amma sai gashi daga bisani an zo kowace mazaɓa da take jihar Kano mun san adadin abin da za ta samu, kowace local government mun san adadin abin da za ta samu na wannan rabon tallafin da za a yi.
Yanzu kai ka samu tallafin ne?
Na samu tallafi, alhamdulillah. To amma a matsayina na ɗan jam'iyyar NNPP kuma ɗaya daga cikin jagorori a mazaɓar Dala, to ni a iya gidanmu ma, a iya 'yan gidanmu, Allah ya albarkace mu da zuri'a. A iya 'ya'yan gidanmu muna da 'ya'ya, babanmu yana da 'ya'ya sama da 40 da wani abu. Ni ɗin nan da kake gani na ina da yayye 20 da wani abun a cikin gidanmu. Kuma sannan ina da ƙanne wanda mabiya a bayana suke. Ina da ƙanne aƙalla ba a ba sun fi 17. Sannan muna da al'umma waɗanda muka tsaya ka'in bana'in ranar zaɓe, muka tsaya a kan lallai sai sun yi wannan tsarin namu na Kwankwasiya. Kuma haka zalika ko a iya gidanmu ina da ƙuri'a aƙalla ba mutum biyu ne kawai bargurba a gidanmu wanda ba wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba.
To ba dai an ba ku tallafin ba? To ji nake ba dai kun samu tallafin ba.
Mun samu tallafi, amma ni kaina ka ganni nan matata ɗaya, kuma ina da 'ya'ya aƙalla ba sarrafa guda uku, sannan ga matata, sannan ga wani ma a cikinta. Amma abin da aka bani ni kaina ba zai ishe ni ba, ballantane al'ummar da na sa suka yi zaɓe a kan kangin kaina na sa su suka fito. Yanzu da wani idan zan kalle su?
Menene aka baka?
Kaga abin da fa aka bani. Yanzu wannan masarar ka ganta fa. Yanzu wannan masarar ko kwano biyu za ta yi, kwano ɗaya da rabi ce. Yanzu dan Allah ya annabi ko ƙirga ta zan yi ɗai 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 ko gwangwani gwangwani, waɗanda al'ummar da muka sa suka yi wannan zaɓen dan Allah za su samu. Wallahi tallahi haƙuya nake yanzu in zan shiga layin mu, saboda tambaya ta ake ayi mai girma gwamna ya ce zai rabon abinci, zai rabon abinci.
Amma anya ku za a ce kamar ka a jam'iyya A ce iya wannan ka samu.
zai rabon abinci, ina nasu? A to ai wannan masara ce ga ta kwano biyu ko wannan kuma ga ta shinkafa ce kwano ɗaya. Yanzu wannan a cikin gidana ni da nake da mata ɗaya da 'ya'ya uku da kuma wani a cikin matata, yanzu saboda girman Allah iya matata kwana ɗaya wannan ma za ta ishe ta.
To muna ganin kamar shugabannin da suka raba Ina zuwa, ina ganin kamar shugabannin da suka raba wannan abu su ne ba su yi wa al'umma adalci ba, wasu daga cikinsu, ba duka ba.
ne aka fara yi wannan.
Dan ni iya na mazaɓata na sani, ban san abin da ya faru a wata mazaɓar ba. Yanzu wannan iya mutanen da na sa suka yi zaɓe ba zai ishe su ba, ballanta ne.
Amma baka ganin taɓa ka lashe aka baka kai?
Eh to, taɓa ka lashe yanzu wannan taɓa ka lashen ma zai isa ne? Ai ba zai isa ba. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamna, idan ya san wannan aikin aka yi, na san bai san wannan aikin da aka yi ba, don haka ya kamata ya bibiyi wani hali ake ciki, ya aka yi hakan ta faru, ko ba gaskiya ba? Mu muna kyautatawa Excellency da tan wallahi tallahi kowace mazaɓa fa sai ta samu buhu 665 a yacce aka faɗi. A mazaɓar Dala muna da chapter 9, kowace chapter za ta rabauta da buhun shinkafa kawai ƙwaya 73. To amma ya aka yi haka su jagororin suka zo wajen rabon wannan abincin, ina suka kai abincin da suka yi? Ina alƙawarin da suka ɗauka za su yi aiki? Saboda girman Allah, gwamna ya ba su amana. Kaga sun ci amanar gwamna wasu daga cikin su kenan, tunda ba su abin da aka ce su yi ba su ba.
To yanzu kai ya makomar magoya bayan ka a jam'iyya?
Shine nake so a samo musu mafita, dan ni yanzu shiga layin mu ma ya gagare ni.
Kana ganin su ma aka ba su koda abin da aka baka ne an sallame su?
A to alhamdulillah, ko kamar wannan aka bayar aka ce gashi a rarraba musu kowanne, ai babu wanda ya isa ya je ya ce ba a bashi ba. Dan ni ma da na zo na ce an bani, amma kuma ga abin da aka bani. Idan aka bani ko kamar wannan ne na rarraba musu, ni ma ina da bakin magana wanda zai ce min ka sa na yi zaɓe kuma baka kawo min komai ba, ba mu sharɓi roman demokuraɗiyya ba. Zan ce ina kake lokacin da aka baka kaza, aka baka kaza? Ai ina da bakin magana. Gobe in na sake bi gida gida na ce a fito a yi zaɓe, za su fito da ƙarfin gwiwar su yi zaɓe domin na samo musu wani abu. Ni alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah, ban rasa ci ba, ban rasa sha ba. Amma ita siyasa duniya ake yin ta. In ka yi ta a duniya, kamata yi a saka maka a duniya. In ka je lahira, ba kowa tasa ce za ta fushe shi. Jagora ya yi wannan batun ba so ɗaya ba, ba adadi ba, so ba adadi, kuma haka maganar take. In ka yi a duniya, a saka ma a duniya. Yanzu wallahi azimu, in dai ba a samu yadda za a yi a samo wa'annan mutanen mun fita kunyarsu ba, wallahi ni ranar zaɓe zan je, ni in mutuwa zan yi, wallahi ba zan daina son Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Na yadda in rasa raina akan ƙaunar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni Rabi'u Kwankwaso shi kawai nake yi a siyasa. Don haka ba ni da wani mai gida wanda da yawa ma mutane suna cewa kada ka zo kai wannan maganin ganin da za ka yi. Na ce a'a, so muke mu haska wa gwamnati irin abin da yake faruwa. Mun tabbata wallahi ba ta san abin da aka yi ba, amma idan ta gani waɗanda suka yi wannan aikin, muna nan da kai, za ka ji cewar an nemo su, an zaƙulo su, kuma ga irin hukuncin da aka yi musu. Saboda mu 'yan Kwankwasiyya, al'umma ne suke sa mana Kwankwasiyya amana, muna da amana. To kamata yi dukkaninmu mu zamto haka, kada a samu wani bara gurbi daga cikinmu, dukanmu mu zamto cewar masu amanan ne. Don haka wasu daga cikinmu sun haƙinci mai girma gwamna, sun yi wannan aikin. Don haka muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya binciko waɗanda suka yi wannan ta'asa domin a san yadda za a yi su faɗi inda haƙƙin al'umma suke.